Wannan tarihi me yasa ba a samun namiji guda da zai zo ya kai gaskiya al'amari, sai a ce Seyni Kountché ya aiki, Seyni Kountché aiki? Ba wanda ya sa ku cikin talauci da yunwa 'yan Nijar sai Seyni Kountché. Ga bidiyo sai na yi ta wagga ba ta da daɗin saurare. Kun san na gaya muku mutane an haɗa kai da mutane ana cin amana ku. Cin amana da aka yi ma Nijar na farko shine, wane ne wanda ya sa hannu a game da maganar ressources Nijar gabaki ɗaya, arziki na Nijar, uranium, zinariya, ko kuma Nijar mallakin Faransa ce, wane ne? Me yasa ba a faɗin wannan tarihin? Me yasa kullum ake kawo tarihin ƙarya, tarihin cin amana, tarihin yaudara? To Seyni Kountché shine shugaban ƙasa na farko wanda ya samu Faransa hannu ya ce duk arzikin Nijar mallakin Faransa ne. Ku je ku bibi tarihi. Abu na biyu da ake rufewa shine, ni Nijar na rasa ina maza suke, ba maza ne sai mata. Me yasa munafurci yayi yawa, mutane ba za su yi to takalmi mai hakikanin gaskiya ba? Diori Hamani, Allah ji kanshi da rahama, yayi zama Faransa ta kira shi ta ce mishi lokaci ta bashi, dole ne za ta turo tawaga ta zo Nijar, sai ya sa hannu an mallaka mata uranium ta yanda ta ga dama. Diori ya ce bai yarda ba. Su fita su bar ƙasar, in dai ba za su sayi uranium da daraja ba, to su fita su bar ƙasar. Suka sa Seyni Kountché mai juyin mulki. Wannan tarihi me yasa ba a samun namiji guda da zai zo ya kai gaskiya al'amari, sai a ce Seyni Kountché ya aiki, Seyni Kountché aiki? Ba wanda ya sa ku cikin talauci da yunwa 'yan Nijar sai Seyni Kountché. Da Seyni Kountché ya juyin mulki shekara 14, 14 ya yi ya rufe Diori Hamani cikin gidan kasu. Ya kashe matar Diori Hamani. Diori Hamani kuma ya bar kamfani wajen 50 a ƙasar Nijar. Amma tun da Seyni Kountché hau mulki cikin shekara 14 duka ya saida ma Faransa wannan kamfanin naka. Ashe abu mu ciki tarihi ƙarya ne. To me yasa mutane ba su gani wannan tarihi? Sannan abu na biyu, kuɗi da Seyni Kountché ya iske cikin ƙasa ko kuma arzikin ƙasa da Diori ya so dukkanin wata tahiya irin yadda kaga Tandja yayi. Haka Diori shine Ummul Abaisi na farko da ya so ya kwato mana inci, ya raba mu da Turawan yamma da na Faransa. Amma da Faransa ta sa Seyni Kountché ma Diori kudeta, ya ansa mulki, sai ya mai sharri, ya mai ƙarya, ya mai ƙage, ya ci amana, ya ka Turawa yawa ne, kuma ƙarya ne. Bayan wasu shekaru ɗaya, biyu, uku, ya dawo da Faransa suka sa hannu, Faransa ya mallaka mata uranium, zinariya, duk komai, sai abin da Faransa take so, kuma duk ya saida ma Faransa kamfaninnika na ƙasa. Shiwa Seyni Kountché kenan. Ni ina gaya muku kullum alƙawali ne, ko zan mutu, duk wanda yake da sa hannu game da zaman mu cikin talauci da yunwa, Allah ka ƙara jefa shi cikin bala'i, ko ya mutu ko yana raye. Ba zan bar wannan ba. Ni ina son mutane su ɗauko tarihi su gai. Munafurci a cire shi daga cikin zuciya da tsoro. Wallahi ni ina ganin cewar maza in dai ba su zama maza ba, to ya kamata su ɗar mazan su koma mata. Amma yau an kasa samun jarumai da za su dinga fitowa suna gayin asalin 'yancin amana ƙasar Nijar. Sai ana gayin wani tarihi na ƙarya na yaudara, an yi aiki, ba wani aiki da Seyni Kountché yi. Me yayi in bancin kashe ƙasa da jefa mutane cikin talauci da yunwa? Shi ne ma shugaba na farko da ya zo ya tsaya ma Faransa. Duk abin da ake so Faransa, arzikin Nijar na Faransa ne, Faransa ta mulke shi. Wannan tsari ba Muhammadu Isu ya kawo shi ba, ba Bazoum Muhammad ba, ba Tandja ba, Seyni Kountché ne ya kashi. Amma me yasa ba a gai? Me yasa wannan juyin mulkin ake rufe asalin juyin mulkin da aka ma Diori? Diori ba a gayin abubuwan da shi Diori ya so ya yi, wanda ya so ya raba kaya da France. Seyni Kountché durmaya mu cikin mulkin mallaka, ya jefa mu cikin bala'i. Muna addu'a duk wanda ke da sa hannu game da zaman mu cikin cin amana da zaman mu cikin talauci, Allah ka ƙara shi ba cikin masifa da bala'i. Duk inda yake Allah kar ka mai gafara ka sa cikin bala'i. Mu je a magana ta gaba. Juyin mulkin Diori, kowa ya sani Faransa ce ta hau da Diori ta kama mai a democracy. Amma dan mi da ya ƙi mata biyayya, ya nuna arzikin Niger na 'yan Niger ne, bai yarda ba a cuci Niger, sai suka ce a sabke shi, suka sa kuma Seyni Kountché mai juyin mulki. Da juyin mulkin Seyni Kountché da mai juyin mulki, me yasa ba dawo democracy ba? Me yasa? Shekaru 14 yayi, saboda ya mallaka ma Faransa Niger, duk abin da Faransa ta ce shine Seyni Kountché yake yarda da shi. Ana yaudarar mu, ana cin amanar mu, sai a ce mu an yi aiki. Asalin cin amana Niger tun na farko da suka anshi wannan, tun kashe Diori, waɗanda suka yi wannan juyin mulkin duka tawaga ta Seyni Kountché, ba mutum guda da muke so Allah ya marhama, duka Allah ka jefa su cikin bala'i da masifa. Su ne waɗannan mutane wanda suka zo suka sa Niger cikin masifa, aka sa mu cikin mulkin mallaka, aka yi komai. Amma yau tsoro, ba namiji guda da zai ta hito wannan ya ga wannan magana. Mutane suna tsoro, mutane na munafurci, sai su ce an yi aiki. Wani aiki aka yi? Aka yi uwarwa banda jefa mutane cikin talauci da yunwa da aka yi. To muna son a gai asalin tarihi, a gai asalin tarihi.
Diori shine wanda aka ci amana shi, ya so ya kwato mu inci, ya raba mu da Turawa, mai nuna cewa arzikin Nijar na 'yan Nijar ne. Amma wa'annan juyin mulki wanda aka kashe mata ya juyin mulki na Seyni Kountché shine juyin mulkin da yake dawwamar da mu har yau muke cikin mulkin mallaka. Muna addu'a Allah ka ƙara tona asirin maƙaryata duk inda suke. Allah ka tona asirin azzalumai duk inda suke, ka jefa cikin bala'i da masifa. Shine addu'a da muke so kowa yi.